Akwai lokacin da na zo zan yi karatu, aka samu wasu waɗanda ba sa son karatun suka zazzage man fetur ɗin da yake cikin janareto, suka cike shi da ruwa, jarka guda suka samu na ruwa suka cika tankin janareton da shi. Akai akai ya tashi, ya ki tashi. Da na tasiransu da Malam Albani, zan iya jin kaset ɗinsa tun daga farko har ƙarshe na haddace shi, kuma in kawo shi kamar yadda ya karantar da shi. Na taɓa kai masa ziyara da ni da malami na Malam Musa Adam Mai Hula, kuma na faɗi haka hatta a gabansa. Ya yi farin ciki ƙwarai da gaske, har ma ya ci gaba da kira na Al'albani. Wato ya yi stamp ɗin wannan suna, ya yarda da shi cewa kamar yadda yake Albani a Zaria, haka ne kuma nake Albani a nan Gombe. Har ɗiban yashi a kwari, a ma'ana a cikin abin nan ka je ka ɗebo yashi ka tara, a zo a auna mangala mangala ko kwangiri kwangiri, kai a biya ka, duk na yi. Kuma a ƙarƙashin wannan sana'ar ta mesin, kai har buga bulok, zare bulok da moli da shauransu, duk sanda na yanzu haka kuma har yanzu nan Malam Garba, da za a ban moli zan zara bulok, da za a ban wuka, a ban cikin jantin, a bani plum, a ban igiya, zan harba ta kuma zan fitar da wall kuma zai fita daidai. Ni sunana Adam Muhammad, an fi min lakabi da Albani Gombe. Cikakken sunana shine Adamu Muhammad Murtaba. Babana sunansa Malam Muhammad Murtaba, wanda Bahaushe yake cewa Murtala da Hausa, amma asali Murtaba ne Bibad a ƙarshe. Haifaffen cikin garin Kano a ƙaramar hukumar Ajingi, daga ni mahaifina har ni kaina. Kuma na taso a garin Ajingi, inda na fara karatun Alkur'ani a gurin shi mahaifina, wanda alaramma ne dama, makarancin Alkur'ani mai almajirai wanda suke karatu a gaban shi. Shi ya fara ɗora mana karatu, muka fara a gabansa. Daga nan ya ɗauke ni ya kai ni a makarantar wani malami da ake kiransa Malam Garba ɗan Kuturu. A kuturu ne da ka sani sosai, amma Allah masa baiwar Alkur'ani, yatsunsa kaf gaba ɗaya a gutsure suke, sun ma bushe. To gaskiya ina da malamai wanda na zauna, malamai na kusan kala uku ne. Akwai wanda malamai da na zauna na lankwasa kafata na ɗauki karatu a gurinsu. Akwai kuma malamai da muka haɗu a makarantu na nizamiya, ma'ana makarantu na tsarin gwamnati. Akwai kuma malamai da na tasiransu da su masu karantarwa da wa'azi a wasu garuruwa wanda Allah bai haɗa ni zama in zauna da su a karatu ba. Malamai kare na farko su ne waɗanda na zauna a gabansu ne karatu. Daga ciki shine shi babana, mahaifina. Na biyu kuma shine shi Malam Garba ɗan Kuturu, Allah ya musu rahama gabaki ɗaya. Na uku da na dawo nan Gombe sai ainihin wato Malam Musa Adam Mai Hula. Na huɗu shine Malam Adamu Muhammad Dokoro, da dai shauran malamai da yawa waɗanda na zauna a gabansu ne karatu a nan jihar Gombe. Ba sai na kawo su duka ba don suna da yawa. To sai kuma malamai da na haɗu da su a ainihin wato tsari na karatun boko ko karatun a gwamnati, karatun makarantu na gwamnati, wanda na yi primary school a nan garin Gombe, sannan kuma na yi ainihin wato a secondary school a nan garin Gombe, sannan kuma na yi karatuna na diploma. A ɓangaren karatun secondary school na yi karatu ne a fannin haya Islam, ma'ana ba SSCE ne ba, akwai abin da ake cewa grade 2, to shine na yi, wanda ana karantar da mun fikihu, tafsiri, larabci, hadisi, tauhidi, aƙida da dai sauransu. Ina da malamai da yawa a wannan fage, irin su Malam Idris Abdallah, irin su Malam Kabir Ismail, irin su shi Malam Dakoron, da dai wasu da yawa daga cikin malamai da ne karatu a gabansu. To sannan akwai malamai da na tasiransu da su a cikin rayuwata, wanda har ma salon wa'azina ya koma irin nasu. Babban su wanda yake jagoransu shine Malam Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, wanda har ya kai matakin da saboda yadda na tasiransu da Malam Albani, Zan iya jin kaset ɗinsa tun daga farko har ƙarshe na haddace shi, kuma in kawo shi kamar yadda ya karantar da shi. Na taɓa kai masa ziyara da ni da malami na Malam Musa Adam Mai Hula, kuma na faɗi haka hatta a gabansa. Ya yi farin ciki ƙwarai da gaske, har ma ya ci gaba da kira na Al'albani. Wato ya yi stamp ɗin wannan suna, ya yarda da shi cewa kamar yadda yake Albani a Zaria, haka ne kuma nake Albani a nan Gombe. To gaskiya kafin wannan lokaci babban sana'ar da na ƙware shine sana'ar harkar gini, kuma na fara ta tun daga leburanci. Akwai wani abokina ana ce masa Murtala, mai sunan mahaifina, yana unguwarmu. Da ya ga yadda nake fafutukar zuwa makarantar ATC ko GAC a yanzu, da tana ATC Arabic Teachers College, yanzu ta dawo GAC Government Teachers College. To da ya ga ina ta zirga-zirga, ina ta fama, wata ran dawo ba abin karyawa, ba abinci, ba abin kaza, sai ya zo ya same ni ya ce to Albani, dan wannan sunan an samun shi tun kafin in fara da'awa saboda tsabar sauraron Malam Albani da nake. Ya ce Albani, ko za ka zo ka, tun da ni ina zuwa aikin mesin, ma'ana aikin gini, ka zama mun lebura, ka dinga kwaɓa siminti kana ban da block, kana samun ɗan abin da za ka sa aljihunka ko da ran Asabar da Lahadi. To sai na ɗauki ranar Juma'a da Asabar da Lahadi. Ran Juma'a tun da short day ne, ma'ana takaitacciyar rana ce, ba ma jima'a a makaranta, sai na haƙura da zuwa makaranta. Za mu je mu aiki, daga nan mu je mu sallar Juma'a, mu dawo mu ci gaba da aiki sai la'asar mu tashi. A ɗauki a lokacin bai wuce 150 200 ake biyan mu. To da wannan 150 200 da ita nake ɗan kuɗin mai, abinan kuɗin hawa mashin da je makaranta, har ta kai ga na taɓa tara wannan kuɗin na sai keke na fara zuwa makaranta da ita. To gaskiya sana'ar da ɗan daɗi amma da wahala. Farkon lokacin da na fara yin ta, ranar farko da na je na dawo duk jikina ciwo yake, tun daga gaɓoɓina, kafaɗuna, hannuna, ƙafafuna, gwiwata, kamar washe gari abu sabar ba zan koma ba. Amma haka na dage na koma. He nake bawa shi Murtala labari, sai ya ce ai ita wannan sana'ar in ka fara ta na farko kamar akwai motsa jiki a cikinta, to in ka bari sai jikinka ya sake dawowa ɗanye. Ya ce amma in ka ci gaba har ka ɗan saba, sai ka ji in baka fita ma kai aikin ba ma kamar baka da lafiya. To wannan abun gaskiya ya taimaka min wajen ingancin lafiyata, saboda motsa jiki da nake ɗiban yashi, kai har ɗiban yashi a kwari, a ma'ana a cikin abin nan ka je ka ɗebo yashi ka tara, a zo a auna mangala mangala ko kwangiri kwangiri, kai a biya ka, duk na yi. Kuma a ƙarƙashin wannan sana'ar ta mesin, kai har buga bulok, zare bulok da moli da shauransu, duk sanda ne yanzu haka. Kuma har yanzu nan Malam Garba, da za a ban moli zan zara bulok, da za a ban wuka, a ban cikin jantin, a bani plum, a ban igiya, zan harba ta kuma zan fitar da wall kuma zai fita daidai insha Allahu ta'ala. To gabar da na fara tsintar kaina, Allah shine sanadi, sa'annan wasu malamai na a garin nan, musamman malamai guda biyu, duk abin da na zama ba zan manta da su ba. Shine na farko Malam Adamu Muhammad Dokoro. Malam Adamu Muhammad Dokoro, wata rana ina zaune zai tafi umara a Ramadan, ina jin ko 20 ga wata, jama'a suka ce ba sa so a bar tafsiri. Malam Dokoro ya kira ni ya ce min, Malam abin nan Albani, ka zo ka riƙe tafsiri na na kwana 7, a rufe tafsirin ran 27 ga wata. Shi kuma zai je zai kwana 10 ƙarshe na watan Ramadan. Nan ne inda na fara tsintar kaina akan kujera ta karantarwa. Domin da ya gaya min wannan maganar, kafin na iso na fara, wala Malam Garba, sanda ne wani ƙaramin zazzaɓi saboda tashin hankali. Yau ni ne za a ce in zo in zauna akan kujerar tafsiri, musamman kujerar tafsiri irin na Malam Dakoro, idan mutane sun san shi. To wannan yana daga cikin farko farko. Na biyu shine Malam Musa Adam ya hula. Akwai wani masallaci a cikin garin nan ana ce masa Masjidu Salafiya. Lokacin bambantawa, shi Malam Musa yana karantar da mu littafin Bulugul Maram, a littafin Umdatul Ahkam, afwan, a min adillati ko min kalami khairil anam, min kalami khairil anam, Umdatul Ahkam min kalami khairil anam. Wannan littafi Malam Musa ya karantar da shi ba ɗaya ba ba biyu ba. To idan ba zai samu zuwa ba, yakan tura ni masallacin na je na riƙe masa masallacin in karantar. Wannan shine tushen fara karantarwa ta a jihar Gombe.
Sai kuma kafin nan da mukan tashi mu ɗan yi nasihu a masallaci inda muke sallah a unguwarmu, so a tura mu ko walimar mata da shauransu, wanda wannan baka fassara shi a matsayin kamar ka shiga layin karantarwa gadan-gadan, amma layin tafsiri da sauransu. To sai abu na uku wanda shi ma Malam Dakoro ya fara min shi, duk da kafin faruwarsa da ni da Malam Dakoro wani abu ya faru. Akwai wani masallaci a unguwarmu ana ce mata Kagarawar, ina zuwa sallan Juma'a gurin. Wata rana sai aka rahin sa'a, liman bai zo ba, Malam Garba, kuma bai magana da na'ibinsa ba. Ni kuma ni ne wa'azi na kafin zuwan liman. So har na gaji da wa'azi na sauka, ba na mantawa sunan limamin Malam Musa Kasiru, wato Malam Musa Gajeri, har yanzu yana nan a garin nan bai rasu ba. To bai zo ba kuma bai sanar da liman na'ibi cewa ba zai zo ba. An samu akasi, ƙarshe dai aka ce Malam Albani kai da kai fure huɗu ba sai ka tashi ka ja musalla. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To haka dai na tashi na jajjaba musu huɗu ba. Na jajjaba musu huɗu ba, sannan aka yi sallah muka watse. To wannan shine farkon jan sallata ta Juma'a. Gwagwarmayar da aka yi gaskiya tana da yawa. Daga ciki tsakani da Allah mun ga an yi faɗa da mu, mu ma mun yi faɗa da wasu. Bana mantawa akwai lokacin da na zo zan yi karatu, aka samu wasu waɗanda ba sa son karatun suka zazzage man fetur ɗin da yake cikin janareto, sukan cike shi da ruwa, jarka guda suka samu na ruwa suka cika tankin janareton da shi. Akai akai ya tashi ya ki tashi. Bana mantawa akwai lokacin da muka je mun yi wani karatu a wani ƙauye, aka biyo mu, wanda kusan akwai wasu abokaina wanda har dukansu an yi saboda mun faɗi wata magana mun ƙaryata wani wanda yake da'awar kamar bokanci bokanci haka, muka ce shi ba kowa ba ne, muka yi fata-fata da shi, ya sa yaransa suka far mana. Ƙarshe dai da ƙyar muka iso cikin garin Gombe. To wannan yana daga cikin ƙalubalen da muka fuskanta. Sannan da ke mu da'awa ce ta sunna, sau da yawa idan ka zo ka ce abu kaza sunna ne, to sai ka ga wani wanda baya kan wannan tafarkin yana yaƙar ka, yana faɗa da kai, yana cewa abin da ka faɗa ba haka yake ba. A wasu lokuta ma har da cin mutunci da zagi da shauransu. To har ta kai ga muka fara a gensin ɗin abubuwa da gwamnati take yi marasa kyau, wanda na yi huɗubobi masu zafi, duk da ba wai na gama ba kuma ba zan gama ban Allah da har in koma ga Allah, akan abubuwa da ake yi wa al'umma na rashin mutunci da rashin kirki da zaluncin shugabanni da shauransu. Ban mantawa akwai huɗubar da na yi wanda ba zan manta da ita ba akan Janar Muhammadu Buhari, wanda har ta jawo aka dakatar da ni a limancin Juma'a, wanda na so a ce na taho da tarihin har zuwa lokacin ma da aka naɗa ni liman. To amma dai wannan huɗubar ta haifar da matsala wanda har ta kai ga an dakatar da ni, an bani suspension na limanci gaba ɗaya, wanda a lokacin ba wai iya Gombe ba, hatta Najeriya sanda ta ɗauki ɗumi ta ɗauki diri, kusan har fadar shugaban ƙasa sanda wannan maganar ta je ta, saboda tasirin da huɗubar ta yi da kuma yadda abin ya ɓata wasu rai ba su ji daɗi ba. Kwarai da gaske irin abubuwan da aka faru har na zub da hawaye sosai saboda rashin mutuncin da aka yi wa bayan Allah. To akwai duk wannan ƙalubale ne, za ka faɗi magana a ce ba haka ba, ko a ce ka yi zafi, ko a ce ba gaskiya ba ne, ko a ce abin da ka faɗa ka yi wauta ko ka yi aiki da rashin da yarinta. Duk dai wani ma wanda shi kansa ka girme shi amma zai iya cewa wannan yaron wannan yaron malamin da shauransu. Gaskiya daga lokacin da ɗaukaka ta fara bayyana shine daga lokacin da na zama limamin Juma'a. Gaskiya a baya karatuttuka da ake a masallatai duka lokacin ba a san mutum ba, amma daga lokacin da na zama limami kuma gaskiya na zo da zuciya ɗaya na cewa zan karantar da iya abin da na fahimta, kuma in ja hankalin kowa akan abin da na fahimci shine daidai, kuma in faɗa wa al'umma gaskiya tun daga shugabanninta har talakawanta. To daga lokacin gaskiya a ƙalubale ya fara, kuma a lokacin ɗaukaka ta zo ta, sai ya zama al'umma tana jin daɗi. Sai kuma abubuwa na midiya tun da ba mu da shi har ya zo muna da shi. Yanzu ina da tim na midiya na akalla sun kai kusan mutum 11. Wannan tim ne na 'yan midiya na kaɗai masu ɗaukar karatuttuka na suna yaɗa su akan intanet da shauransu. To kaga daga nan duka ɗaukaka ta zo ta.
Wanda kuma wannan ɗaukakar jarabawa ce. Muna fata Allah ba mu ikon cin jarabawa, saboda idan mutum bai hankali ba sai ta kai shi ta baro shi.